Zalika mu'minun bi. Allah ya ce da kun gan shi nan. Wannan shine imani da Allah. An yi ruwan sama, sai ce mun samu ruwan sama da rahamar Allah da falalar shi. Allah ya ce da wannan shine nawa. Wannan shine imani da Allah. Kafirun bil kawakibi, ya kafirce ma taurari, ya ba su kunya, bai ce taurari ne suke ruwan sama ba. Kaga ya bijire musu, ya ba su kunya, ba su suke yi ba. Wa amma man qala, amma wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, mun samu ruwan sama saboda tauraro kaza da kaza, ayya, wannan ya faɗi. Fadhalika kafirun bi. Allah ya ce to wannan ya kafurce ma Allah, ya ɗauki iko daga wajen Allah ya ba mu abin halitta. Wa mu'minun bil kawakibi, shi wannan ya yi imani da taurari, yana ganin taurari ne suke ba da ruwan sama, ko yanayi ne yake ba da ruwan sama. In wa masu girma, saƙon wannan karatun shine a dinga danganta samuwar komai da Allah subhanahu wata'ala, a daina danganta faruwar wani abu da wani abu wanda ba Allah ba. Allah shirye da mu. Sai tambaya ta 185: ma hukumar tsira, me hukuncin camfi? Wa ma yuzhibuha, me yake gusar da camfi? Ka yadda da Allah 100% ba ka camfi. An gane camfi ko? Shi ne ka ɗauka wani abu ya faru ne saboda abu kaza, saboda abu kaza. Tunda ka wayi gari idan ka fara ganin kuturu, to shi sa baka samu a wannan ranan ba. Ko tun da ka wayi gari da safe ka fara ganin makaho, shi sa wannan ranar baka yi samu ba. An gane ma'anan canfi ko? Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Ka danganta faruwan rashin samunka. Idan aka ce camfi, ana magana kan abin da ya hana ka samu, sai ka ɗauka ga wani dalili da ya sa baka samu ba, alhalin shi babu ruwansa, shi bai ma san kana yi ba. Da samu da rashi duk na Allah ne. Eh? Da abin da zai same ka da wanda zai kare ka duk daga Allah ne. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya shafe ka, ya jarrabe ka da rashin lafiya, to ba mu yayewa fa sai Allah. Wa ya jarrabe ka da rashin lafiya? Allah ne. Wa in yurika bi khairin fala radda li fadlihi. Idan kuma Allah yana son ka da alkhairi, ba wani mahalukin da zai hana ka samu wannan alheri din. Wannan aya a cikin suratul Yunus, aya ta 107. Ana son kana da wannan imani, wallan yusibana illa ma kataballahu lana. Eh? Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya so ya same mu. Idan mutum ya maka sihiri, ya rufe maka hanyar samu, to daman Allah bai so ka samu ba ne. Iya wanda Allah yake son ka samu din, wallahi sai ya zo wajenka, ko yana so ko baya so. Allah ya ɗora maka jarrabawa ne ta kan mai maka sihiri domin ka ci ribar, ka samu ladan wahalar da kake yi. Kana ta ƙoƙari ka warware matsala, Amma wani ya maka sihiri, baka iya warware matsalar ba, haka koma ga Allah, to kai Allah zai baka ladan abin da baka samu ba, shi kuma Allah zai hukunta shi akan muguntan da ya maka. An gano wannan? Amma babu wani abin da zaka iya yi ka fi haka, ba wani abin da zaka iya yi. Kai ba abin da zaka yi ka fi matsayin da kake kai, shi kuma babu abin da zai iya yi ya cutar da kai fiye da yadda ya cutar da kai. Domin ai wani so yake ka mutu a yi ko kuwa ne? To ka mutu? Eh, ya samu inda yake so? Bai samu inda yake so ba. Kai kuma kana so ka samu wadata, ka samu inda kake so? Baka samu ba. Shi sa kai an jarraba ka, shi ma an jarraba shi. Kai an maka jarrabawa na alheri, shi kuma masa jarrabawa na sharri. Kai lada za a baka da aka tauye ka, aka hana ka samun abin da kake nema. Shi kuma zunubi zai ɗauka da ya je wani abu, Allah ya ba shi sa'a, buƙatarsa ta biya, ya ganka a cikin takura, ya ganka a cikin wahala, ya ganka a cikin rashin lafiya, to shi ma da kansa ya san ya ɗaukan ma kansa zunubi ne ya yi ko? Haka ake so mu tafi da abun. Saboda haka camfi haramun ne a musulunci. Kar ka ɗauka don ka ga wani shi zai sa ba za ka samu ba. Kar ka ɗauka don ka auri mace shi sa arzikinka ya ja baya. Kun san shi ma ana yi ko? A ce mai fara kafa ko? Sai ya auri mace mai fara kafa, tun da ya aure ta kasuwancinsa ya dinga ja baya, ya dinga ja baya. In kuma Allah ya sa ka dace ka aure wata mace, sai ka fara samun arziki, sai ka ce kun gani ko? Daga shigo wanda komai ya buɗe. To duk camfi ne. Dama Allah ya rubuta a daidai wannan gaba komai zai buɗe. Dama Allah ya rubuta a daidai wannan gaba komai zai ɗaure. Amma ba mutum ne yake yi ba. Camfi ba kyau. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa ala inna ma ta'iruhum inda Allah, a cikin suratul Araf. Yace camfin da suke yi Allah ne ya jarrabe su. Suna cewa tunda Annabi Musa ya zo musu, shi sa komai ya tsaya musu, harkoki sun tsaya cak tunda annabin Allah ya zo musu. Allah ya ce a'a, ba annabin Allah ne ka muku masifa ba, masifa ku daga Allah take. Allah ne ke hukunta ku, yake jaraban ku da masifa saboda kafircin ku. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi, manzon sai mana cewa la adwa wala tira wala hamma wala safar. Yace duk ku bar waɗannan abubuwa, kada ku yi adawa.